Ku ne kuke yi ko kuma ɗaliban ne suke yi?
Yallaɓai, ba batun a ce malamai za su yi wannan abu. Ni kaina ban san suwa suke shigowa da shi, ballantana a ce sun yi.
Wannan ai sakacinku ne.
Wallahi yallaɓai, hatta rijistar da ake duba sunayen 'yan makaranta, za ka ga an rubuta wai yarinya ta yi fashi bata zo ba a makarantar boarding. Wannan abin yana matuƙar ɗaure min kai.
A'a, wannan wace irin magana ce? Ya za a yi mutum yana cikin makaranta a ce bai zo ba? Wannan ta ina ake samun wannan matsalar?
Wata ran hostel ɗin nan za ka ga babu kowa, an buɗe ma ƙofar makaranta a buɗe. Nan ga katanga nan ta fashe ta baya. Yara ne kaga 'yan mata a cikin makarantar nan. Gwamnati ta ƙi ta ɗau mataki, batun a zo a yi gyaran katanga duk ba a yi, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba. Na faɗa wa principal, ba a ɗau mataki ba. Na faɗa wa vice principal, ba a ɗau mataki ba. Yallaɓai, abubuwan sun yi yawa.
To wa kuke zargi?
Ba wanda zan yi zargi. Ni na ba wanda nake zargi, yallaɓai.
To kenan akwai wani abu a ƙasa wanda ku kanku ba ku san shi ba.
Ƙwarai ko yallaɓai, amma ni na ji daɗi tunda har wannan lamarin ya zo gare kuma kun shigo ciki, to yanzu komai zai zo da sauƙi.